أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 30 ga watan 8 hijiran menene, dubu nawa ne? 2222 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Safar hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Baqara aya ta 195, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana wa atimmul hajja. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aka koma can din dai.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Na'am.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر أو جاء، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
فإذا أمنتم.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
فمن لم يجد.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم.
Ya ce mana.
تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
To, ‘yan uwa musulmi, kafin mu ci gaba da karatun watin hajja muna da tambayoyi guda biyu. A tambaya ɗaya daga Malam Rabi'u Mashi, wanda ke zaune a Makka, wato ƙasar Saudi Arabia. Yas'alu anis sadaqati, hal yajuzu an yu'tiya sadaqata li ikhwatihi, ay li akhihi al-akbar aw li akhihi al-asghar aw li ikhwati zawjatihi? Wannan shine tambayarsa. Shin ya halatta mutum ya ba da sadaka ga ‘yan uwansa, wato ƙani kowa, ‘yan uwa ne na haifuwa, ko kuma ya ba ‘yan uwar matansa sadaka? Wato tambayarsa kenan. Aljawabu na'am, ansa shine e, ya halatta, li qaulihi ta'ala, ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها.
Ya isa nan ma, Malam Musa. Allah ya ce innamas sadaqatu, lalle sadakoki da aka cire, ko na sadaka na yau da kullum, ko zakka da aka saba, lil fuqara'i, ana ba fakirai ne masu buƙata, wal masakini, ana ba masikinai ne wanda ba su da komi. Idza kana ikhwatuka aw ikhwatu zawjatika min zumratil fuqara'i wal masakini, in ƴan uwan naka da kuma ƴan uwan matanka suna cikin taron fakirai da miskinai, to ya halatta a ba su kamar wanda yanda ayan nan ta faɗa. Li'annal aya, domin ita wannan aya, lam tumayyizil ikhwa aw ikhwati zawjatika, ita bata ware ko kar a ba ƴan uwanka ko ka ba ƴan uwan matarka ba, domin kowa magidanci ne, ba kai kake ci da su ba, kuma ko da kai kake ci da su, wa'annan ya halatta ka ba su sadaka, ƴan uwa musulmi. To don haka ya halatta ka ba su sadakan nan, ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya mana jagora. To alu sani min akh Muhammadu, wato Sabi'u Ghana, shi kuma daga Ghana yake, sunansa Muhammadu Sabi'u. Wa yas'alu an hadhihi al-ayati, shi kuma yana tambaya mu ne akan wayannan ayoyi allati fi suratul anfali, waɗanda suke cikin suratul anfali. Ya turo mana audio daga Ghana, da Allah a warware masa wannan ayoyi ya fahimce su, tunda shi ma almajiri ne mai ba da karatu, amma yana son a fahimtar da shi wannan ayoyi inda zai ba da su. To, aya ta farko, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna sharrad dawabi.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Sake ta, Malam Musa mana.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Baka buɗo ta ba ne? Inda baka buɗo wurin ba?
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
An fara ce fa da tauba. Wannan sai a hau da sirri. Yawwa, ko a tsangaya suna wahala ba wai. Sake karanta min ita inji.
إن شر الدواب عند الله الذين فهم لا يؤمنون.
Inda Allahi summul Ta ƙarshe ya ɗauka ko? Yawwa, ta farko ta sun buku ladina.
إن شر الدواب عند الله صم البكم الذين لا يعقلون.
Ka buɗo shi fa.
نعم.
Lamfali ka kiyaye ta, ka kiyaye tauba. Yawwa, in ka gangaro ƙasa kuwa, wajen abin nan ka kiyaye su, ko a tsangaya suna ba da matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana, kai Malam Muhammadu Sabi'u daga Ghana, ya ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharrin dabbobi daga cikin dabba daga cikin dabbobi. Allah yana nufin ba fa jaki ko doki ko raƙumi ba.
Gaskiya ne.
A'a, ba su ba. Allah ya ce asummu, waɗanda suka kurumce, summu, kurma kenan ko? Summu alladhina la yasma'una alqur'ana fayahtadu bihi.
Gaskiya ne.
Wanda shi a ɗabi'ansa bai sauraron qur'ani balle ya shirya da shi. Wanda bai sauraron qur'ani, ga yamin yaushe zai san yanda ga Allah sa abin da yake so ga abin da baya so? Sai ka saurara. Takin alqur'ani, innama yastajibu alladhina, masu ansa masa kawai masu sauraron sa ne. Sai an faɗa kaji sannan ka ansa. To Allah ya siffanta wanda bai sauraron alqur'ani da asummu, kuruma, bai sauraron alqur'ani balle ya shirya da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Albukumu, bebe kuma. Ma'anan bebe da Hausa wanda baya iya magana ko? To shi wannan mutum ba bebe irin na rashin magana ba, a'a, la yaqra'ul qur'ana, bai da lokacin da zai duba qur'ani ya karanta shi, kullum haka. To sai Allah ya kira shi bebe. La yaqra'ul qur'ana fa yahta, bai fahimtan alqur'ani, wa yatadabbaru bihi fa yahtadu, bai karatun qur'ani balle yayi tunani akan sa har ya shirya. Kaga wannan yayi nisa. To su ne alladhina, waɗanda la ya'qiluna, ai alladhina ma'ana la yafhamuna alqur'ana, ba sa fahimta alqur'ani dai yanda Allah ya faɗa. To waɗannan su ne. Ayar ta gaba.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Wannan mutane.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Kaji Allah da kansa ya ce irin waɗannan mutane, walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ya so akwai alheri tattare da su tun a zuciyarsu, mutanen ƙwarai ne, la asma'ahu, ay la asma'ahumullahu qur'ana.
Gaskiya ne.
To da Allah kuwa ya fahimtar da Qur'ani, ko da suna saba Allah zai jawo su zo su fahimci alqur'ani yau da kullun, yau da kullun, sai su gujewa abin da suke yi. To Allah bai san akwai alheri tare da su ba, sai ya bar su a wannan hali har su game da shi fa. Kaga gaban nan ba za ta yi daɗi ba, ɗan uwa musulmi. Kaji wannan Allah ya faɗe su, ɗan uwa musulmi. Ya ce menene? Walau asma'ahum, ko da ma ya jiyar da sun a cikin ilimin Allah, la tawallau, za su juya su ba Qur'ani baya. Qur'ani kawai, la ilaha illallah. Malam, kaji yanda Allah ya san mutane. La tawallau wa hum mu'ridun, za su juya baya suna masu kau da kai, ai mukaddibuna, suna karanta alqur'ani. Kaji halin su, sai ya ce mana:
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه
Ko wannan ayoyin daidai muke kuwa? Daidai muke akai? Zai kai wa injina hu lisalmi?
وأنه إليه تحشرون.
Ina ta farkon?
Wacce ita ce wadda ka ce ta
A wannan tana ga allazina ahadta minhum ne. Wannan ba ita za ta kai mu allazina ahadta minhum.
Waccan da muka karanta ce ta ce.
Inna sharra dawabi inda Allahi sumul bukum alladhina. To ita ce.
Alladhina ahadta minhum.
To ita muke so, ita su ya tambaya.
Ikon Allah.
Inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru ko fa hum la yu'minuna. Ni na dawo da kai baya.
Na.
Eh, ni daga wannan na rubuta. Ita ce ta 55 ko?
Yawa, ita ce.
To shikenan. Yace inna sharra dawabi, mafi sharrin dabbobi, alladhina kafaru, sune wanda suka kafirce alqur'ani, fa hum la yu'minuna bil, su ba za su imani da alqur'ani ba. Da ita da wancan din kusan kankan kan ne a gabanta.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Alladhina sune waɗanda annabi sallallahu alaihi ahadta minhum, ka kulla alƙawari da su. Malan kaji, an yi alƙawari da su. Ba za su yaƙi annabi su hana shi addini ba da shi da jama'arsa, su kuma ba za a taɓa su ba. Kowa ya yi addininsa, la ikraha fi dini. Babu dole a cikin addini. In ji Allah ya ce to su ne allazina ahata minhum thumma yanquduna ahadahum, su ne kuma su dawo su warware alƙawarinsu fi kulli marratin a fi kulli waqatin. A kowane lokaci sai su warware alƙawari, ba ku sani ba sai su kawo muku yaƙin sunkuru. Malam kaji halin su. Fahummi wa hum la yattaquna, ba sa kiyaye alƙawari, ba sa kuma tsoron Allah da zai hana su kiyaye alƙawari, dama arnani.
وهم لا يتقون.
Sai ya ce gaban.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم.
Eh.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Allah ya ji fa in wa in ma takhafa wa in fa in ma taqafannahum fil harbi. An yi alƙawari sai ga su sun shigo fagen daga za su yaƙe ka, biya kawo su. An yi alƙawari da su ba za su taɓa ko ba za ku taɓa su ba. To amma yanzu gashi sun kawo yaƙi annabi Muhammadu sai ka hange su. To Allah ya ce to karka musu sassauci. Fa in ma taqafannahum fil harbi, idan ka kama su a wajen yaƙin nan ka riske su yanzu suna hannu, fa sharridi bihim man khalfahum, irin wannan ba a musu sauƙi annabi. Ka kori waɗanda suke bayan su da su. Yaya koran waɗanda suke bayan su da su? A kakkashe su a fagen daga.
Gaskiya ne.
Akwai ƙabilun da kuma kuka kulla alƙawari da su, sun ga yanda aka musu, su ba za su yi gigin saba muku alƙawari ba.
Gaskiya.
Shine ma'anar fasharridi bihim man khalfahum. Ka kori waɗanda suke bayan su wanda kuka alƙawari da su ba waɗannan ɗin ba. Su ga yanda aka yi wa waɗanda suka karya alƙawari, to su wancan ba za su zo ba. Ko da suna da niyya. Eh, fasharridi man khalfahum la'allahum yadhakkaruna, zai yiwu waɗancan ɗin su riƙa tunanin kai ba za su yadda su je ba. Ga waɗancan sun karya alƙawari ga abin da aka musu. To Allah ya ce annabi kada ya sassauta waɗannan mutanen don sun yaudare shi. An kulla alƙawari kuma gashi sun kawo maka yaƙi. Me suke nufi? Ina alƙawarin? Don haka Allah ya ce kar a sassauta musu, gaddararru ne masu yaudara ne. Sai ya ce gaba.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء.
Inna Allah
إن الله لا يحب الخائنين.
To daga yanzu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, wa in ma takhafanna khiyanatan, idan ka ji wani tsoron ha'inci daga yanzu ka tabbata wasu mutane shine min qaumin za su ha'ince ka, kun kulla alƙawari amma suna kulla mitin za su kawo muku farmaki. Ina alƙawari? Annabi irin wannan da kafa fambizi ilaihim, ka watsar musu da alƙawarinsu. Amma watsarwan Ala sawa'in, ai ala bayani. Kai ba mai yaudara ba ne, ka gaya musu a baki ka ce daga yau babu da alƙawari da ku. Shine ala sawa'in din. Kai ba za ka yi warware alƙawarin ba su sani ba kamar yadda suka maka. Kai in ka ce ba alƙawarin, ka aika musu ka ce to daga yanzu babu alƙawari tsakaninmu, shine ala sawa'i. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kha'inina. Allah yana so, baya son masu ha'inci. Ko a cikin musulmi suke ko a cikin arna, Allah bai son su.
نعم.
Ha'inai a Allah bai tafiya da su. Sai ya ce
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا.
Ya ce mana
إنهم لا يعجزون.
Wala ya hasabanna alladhina kafaru, kafirai irin wannan masu rore alƙawari, ko da sun yaudare ku sun muku ɓanna, kasu yi tsammanin sabaku sun tsere. Innahum, lalle su, la yu'jizuna, ba za su buya su tsere ba, a za a kama su. Sai ya ce mana
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Turhibuna bihi aduwallahi.
ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Ya ce mana
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce mana menene?
وأعدوا.
Wa a'iddu lahum mastata'tu. Yanzu tunda kun gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi yanda al'amarin yake tafiya, to bai kamata ku yi sake ba. Irin wayannan, wa a'iddu lahum, ku tattala musu, wato menene, mastata'atun, gurgudun iyawanku, min quwwatin, na ƙarfi, ai min silahin wa gairihi, na makamai da makamantansu, wa min riba'il khayl, da kuma dawaki. Kunna ta mana. To, wa min riba'il khayli, da kuma zababbun dawaki masu kyawu wanda za ku riƙa hawa na yaƙi, ga makamenku, ku zauna a kan shiri, suna karya alkawari su zo muku, ba za ku ɗauki abin nan ku tare su. Kar ku sake kuma babu abin nan, tunda kun san ana muku yaudara. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Turhibuna bihi, wannan abin da kuka tattala na ƙarfi, na makami da wasu abubuwan da kuma dawaki na zagaye, turhibuna bihi aduwallahi, da shi za ku riƙa amfani kuna tsoritar da maƙiyin Allah, wa aduwakum, kuma maƙiyinku mai zuwa ya kashe ku ba tare da kun sani ba. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa akharina, ko akwai wasu ma waɗanda suke nufin su muku wannan abin, min dunihim, ko waɗanda ba waɗannan ɗin ba, la ta'lamuna, ku ba ku san su ba, amma Allahu ya alamuhum, Allah yana sane da su.
Na'am. Na'am.
Idan sun taso za su yaudare ku, a yanzu Allah zai warware musu abin nan asirin su, za ku ci gaba da su. Turhibuna bi adwal wa akharin Allahu ya'lamu wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi.
من شيء.
To duk wajen tattalin nan, abin da kuka tattara kuka hada na dukiyoyin ku, kuka nemi wannan abun shirin fi sabilillahi, domin Allah, ana tsaye da kiyama, Allah ya ce waffa ilaikum, Allah zai cika muku ladan ku, zai ba ku aljanna, zai ba ku abun da kuke ne, waffa ilaikum wa antum la tuzlamuna, alhali ba za a zalunce ku ba. Duk abin da kuka yi nan Allah zai saka muku da aljanna. Allah baya yaudara, abin da duk ya ce kai in ka je kiyama sai ya saka maka. Sai ya ce mana
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله.
Ya ce mana
إنه هو السميع العليم.
Malam, kaji musulunci. Amma duk da haka sai Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wa in janahu lis-salmi, amma idan suka ga sun zo sun karkata zuwa ga ayi sulhu, a zauna lafiya, ba ga yanzu ba za su sake muku yaudara ba, ba za su sake far muku, kai muku hari ba ku sani ba, alƙawari za su yi, za su zauna, za su tabbatar da shi. To karka ce kaki, fajanahlaha, karkata zuwa ga sulhu din, ku yi sulhun, don wa sulhu duk harkan da ake yi kowace iri ne, komai lalacewanta, sulhu ya fi alheri a kare shi. Annabi Muhammadu, ka karkata zuwa ga ai sulhun, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. In sun taso Allah zai tona musu asiri. Innahu huwa sami'u, domin shi Allah shine mai jin sanda kuke wannan maganganu da su, al-aliyu, masani da halayenku. Annabi ya ce
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Na'am.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in menene, wa in yuridu an yakhda'uka. Annabi Muhammad, idan sun yi nufin su yaudare ka, kun yi sulhu ko cikin dare ko wani lokaci kawai su ɗebo makamai. Ya ku ai ba ku tsammanin za su kawo muku hari ba. To ku tsammanin za su zo su yaudare ku. To ko da ba ku sani ba, fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka.
Gaskiya ne.
Zai kare ka. Duk yanda za a yi, Allah zai kare ka. Yau aitin farko ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Allah huwa allazi ayyadaka, shine ya taimake ka, ya karfafe ka.
Gaskiya ne.
Bayan ya baka taimako kai kadai, kuma wa bil mu'minina, ya ɗauki mu'minai suka taimake ka. Allazina taba'uhu fi sa'atil usrati, su waɗanda suka bi shi a zamanin tsanani, ana kisa, ana kora, ana dallazawa musulmi, suka bi ka. Waɗannan annabawa, ai sahabanka, su suka bi ka, suka taimake ka, suka ka zama kaman shuka a tsakiyarsu, in ji suratu Muhammadin ne kila ko Fatai. Suka zama kaman shuka, suka zama kaman rassa, suka zo suka kewaye ka. Azzaruhu wa nasaruhu, su suka karfafi Annabi, suka taimake shi. Duk inda zai je yaƙi za su sashi Annabi a tsakiya, Annabi ba abin da zai same shi. To wayannan mutane su ne suka bi ka a lokacin tsanani. To bayan Allah ya taimake ka, sai wa bil mu'minina, ya ɗauko mu'minai ya taimake ka da su, baka zama kai ɗaya ba. Duk inda zaka je tare kuke tafiya. In barazana ta taro ta taso, za su tare maka. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa allafa baina qulubihim.
وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Ita ce ta ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da ya zo taimakon nasa, ya ce wa allafa baina qulubihim, shi ya tattara zukatan musulmin, kowa ya zo ya yi imani ya ba da ransa.
Gaskiya ne.
Ya ce kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, law an faqata ma fil ardi jami'an, iyo da zaka tada duk dukiyan da take bayan ƙasa daga sama har ƙasa, ka ce ku taru ka raba musu, ya ce ma allafta baina qulubihim, zai yi su cinye kuɗi, amma baka isa ka tara zukatansu.
Gaskiya.
Eh, wai in ya ce ma tafi. Kwarai kuwa, ko a siyasa ba haka ake yi ba? Eh, zaka ba da kuɗin da ya ci shi ke cewa zai zaɓe shi ma.
Ƙwarai kuwa.
To in ma da kai ka tara kuɗin Annabi don ka taro zukatan muminin nan, ko ka raba musu, ba kai ka tara zukatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, Allah ne ya ga dama ya tara zukatansu, suka ce maka as-sam'u wa ta'atu. Annabi, mun ji mun gani, duk inda za a je a sa kafa mu tafi. Yace Allah ya ce ni na tattara su na taimake ka da su. To kun ji abin da Allah ya faɗa. Innahu azizun, domin Allah mabuwayi ne, zai iya karya kowaye. Hakimin kuma goni ga tsarin dokoki yadda yake so. To Malam Muhammadu Sabi, wannan shine abin da Allah ya sauƙi a cikin wannan su ayoyi na sun lamfali. Yanzu sai mu koma karatunmu da muke kai, wato atimmul hajja. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa atimmul hajja, ya ku ma'aikatan aikin haji, ku cika aikin haji cip cip kamar yadda Allah ya tsara muku. Kun tafi daga garinku, kun tafi daga inda kuka tafo, daga ka fara biyan kuɗin Makka, inda za a tsaga zuciyarka ai kayi niyya. Wanda bai niyya ba ko wurin ba zai je ba. Wannan shi ake kiransa, ba sai ka je ka ce can Allahumma inni, a'a, ita Makka in baka yi niyyanta ba, ba za ka doshe ta ba. Allah ya kara buɗe. Shi ake kiransa wato niyya. Min ina zaka je? Zan je in fara ba da adibas. Ai malam ka kulla niyya. Har ka gama, har ka biya, har ka ai komi, har ka zo ka shiga jirgi ka tafi, kana sauka a ƙasar Makka. Da yake an tsara abun, kila sai ka je Madina. Madina ba a zuwa aikin haji, ana zuwa ziyara ne faqat. Babu aikin haji a can ko ɗaya. Amma akan ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka ga masallacinsa, ka je ka ga kabarinsa, ka je ka ga inda aka binne sahabbai. Ai yawo wuri wuri, a kai ka ce nan gidan Umar, nan gidan Abubakar, nan masallacin wani. To wannan abin da yake kai mutane birnin Madina kenan. Amma aikin haji ya tsaya a Makka kacal. Shikenan. Daga Makka sai Mina, sai Arfa, sai Muzdalifa, iya na aikin haji ya tsare.
Yanzu dai an sauka. Allah ce to ku cika aikin hajjin nan. Za ku ɗaura haraminku, za ku tafi. Harami ma doka ne. Duk da asalin harami da kuke gani saranda ce. Lokacin da suke yaƙin nan sai a ce mai shiga gari sai ya ɗaura zani, yau mai zani na zai yaƙi. Ko naushi ɗaya ka masa zannuwan za su zube. Yawwa, ka ji hikimomin abubuwa, ba hali ka shiga kai yaƙi da wannan hali. To za ka sai aka mai da shi harami, ba faɗa ya kai ku ba, zaman lafiya ya kai ku, ibada ya kai ku. Don haka in kai addini ba da shi ba, Allah ya karɓi addini ka tsaf. Amma hukuma ba za ta bar ku ba. Sai ta sa maka wannan. To duk yanda ka yi, to Allah ya karɓi aikin hajjinka. To za ku shiga, in kun je, akwai wanda suka je da wuri wanda za su aikin umra kuma su jira haji. To su Allah yake magana da su. Ya ce wa atimmul hajja, to ku cika aikin haji, wal umrata, ku cika aikin umra, lillahi, domin Allah. Kana iya tafiya ɗayan nan kai aikin kai umra, kai aikin haji. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku, limaradin aw qitalin, ko tafiyar ku a hanya yaƙi ya tsaye da ku. Kamar ƙasashe da ake yaƙi, a ce ai babu hanya, wurare hanya ta lalace, sai komawa, usirtun ne. Ko kuma rashin lafiya ya hana ku, ko da kun je Makka ma ya hana ku yi aikin haji. To su ne Allah yake faɗa a nan, ya ce musu to fa mastaysara min alhadi, wayannan mutum biyu su nemi abu mafi sauƙi a gare su su yanka su yi hadaya, wato akuya ko rago ko saniya ko raƙumi, gurgudun abun da Allah ya ba mutum. To irin wannan aski a aikin haji sai an yanka hadaya tukunna, sannan a zo a yi aski, shine na ƙarshe, daga nan aikin haji ya ƙare. To yanzu wayannan mutum biyu ba su yi aikin haji ba, amma an ce su ne mafi sauƙi daga hadaya su yi sadaka. To a irin wannan hadayar, wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kawunanku, kada ku yi aski. Ba a aski hatta ya bulugal hadayu mahillahu, sai hadaya ta kai mahallin da ake yanka ta a wannan kara da ake sayan dabbobi a yanka. Kuma ita ba a yanka ta sai an gama aikin haji, daga ita kuma sai aski. To yanzu ba ku yi wancan ɗin ba, an tsare ku, ko rashin lafiya ko dai wata matsala dai, ko ku sauka a Saudiya a ce ba a yarda da ku ba, a mai da ku. Duk wannan yana faruwa, duk usirtun ne, an kange ku. To ba za ku yi wannan, za ku yi wannan hadaya, ku yi sadaka, amma ba za ku aske kai ba. Shi hadaya kan ai aski kan ba za a yi ba hatta ya bulugal hadiyu mahillahu, sai hadaya ta kai mahallinta, ma'ana an kammala aikin duk da za a yi, sannan a je a yanka ta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Man kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lafiya daga cikin ku, ya kuma aikata aikin haji, aw bihi azam min ra'sihi, ko kuma akwai ciwo a kansa, ko kurkuta ta da masa dameji, ko kora, ko wani abu dai ya hana yayi askin nan, inji Allah. To fa fidiyatun, akwai fidiya nan ko fansa ake kiransa, ba hadaya ba, fansa ake kiransa akan aikin da aka sakan nan, wato kuma ka gashi baka samu damar yi ba don larura, to ka fanshi wannan aiki min siyamin, kai wani azumi dan ko azumi uku kai yayi, au sadaqatin, ko kai wata sadaka wanda kake da damanta wanda zaka yi ta. Allah ya kawo su nikira nikira gurgudun karfinka. In kana da ƙarfi kai da ɗan dama, in ka son baka da ƙarfi kai abun da Allah ya hore maka. Au nusukin, ko ka samu wata dabba ka yanka kai sadaka. To wannan duk wanda kai da shi ka fanshi wannan askin da baka samu dama, larura ta hana ka ba, gashi ka gama aikin haji. Allah ba mutum zabi. Fa idza amintum, idan kuka aminta, yaƙi bai tare ku ba, ko rashin lafiya bata kange ku ba, ai aminci ya tabbata. To fa man tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda yayi tamattu'i. Tamattu'i shine ka tafi ka je da wuri kai aikin umra. Wannan ma rigan da suke, zanin da suke kagaba, sai ka cire abunka ka sa kayanka na al'ada na garinku ko na wanda kake so, kai ta harka a cikin garin Makka. Shine tamattu'i. Abinda dan gari yayi zaka yi, rigan da zai sa zaka sa, duk inda gaba ɗaya gashi nan dai baka cikin kangin aikin haji. Don kayi tamattu'i, wannan shine ake kiransa mutu'i. Duk abinda mai jin daɗi yayi kana jin kana yin sa na harkar rayuwanka. Kuna biye da Qur'ani? To bil umrati ila al haji, yayi wannan abun tsakanin umra da aikin haji. Da ka je za ka yi kewaye Kaba tukunna sau bakwai da ake yi, ka yi Safa da Marwa, shi umra ya kare, ba a huta daji. To sai ka warware kayanka ka zauna kai ta harkar rayuwanka.
In kana kasuwanci ne, kai ta saye da sayarwanka, ka jira har aikin haji ya zo. To me wannan Allah yake magana da shi? Famastaisara min alhadi, sai ya nemi mafi sauƙi daga hadaya sai ya yanka. Bayan an gama umran, aikin haji ya zo, kun je kun yi, to sai ku zo ku yi hadaya kuma, sannan ku je ku yi aski. Faman lam yajidi, wanda duk yayi wannan ka'idan, yayi wannan aikin haji da umra ko kirani, aikin haji tare da umra gaba ɗaya, wa'annan wannan da shi Allah yake magana. To gashi ya kammala amma bai samu daman da zai yanka hadayan ba. Shi ko yayi wannan tamattu'i inda aka faɗa, ko ya kashe kuɗinsa a kaya, ko dai wani abu dai ya, ko dai dama bai zo da guzuri da yawa ba. To yanzu dai ana bin sa hadaya. To Allah ya ce ba za a bar shi ba. Fa siyamu thalathati ayyamin, ya zauna a nan cikin birnin Makka ya azumi guda 3. Kowa na harka shi ya kame baki. Fil hajji, a nan wajen aikin hajjin a cikin garin Makka ake nufi. Wa sab'atin, sannan zai sake azumi guda 7 irin waɗannan idza raja'atum, idan kun dawo garuruwanku. Kai ku yi 3 a Makka, 7 a garinku. Tilka Allah ce plus kenan asharatun kamila. Ya cunta ga 10. In ka hada 3 da 7 na garinku, Allah ya ce in an yi plus ɗinsa tilka asharatun, wannan shine 10 cikakkiya. To uwa ɗaya uba ɗaya da kai wanda ya aski. Uwa ɗaya uba ɗaya da kai da wanda ya hadaya kai ake nake faɗa. Uwa ɗaya uba ɗaya da wanda ya hadaya. To yanzu irin wannan hadaya, ka ba ƙato kuɗinka daga Najeriya, wai ka kwanta, aini na ba da kuɗin hadaya. Kana da tabbacin sun yanka, har da ba za ka yi azumi guda 3 nan ka dawo garin ku ka yi 7 ba. Kana da yanci. Wasu muka yi magana da su, ai suka ce su za su je su sai kayan su kawai, ba nan tafiyar nan ba. Eh kware kuwa. Na ce to yanzu kuna da tabbas an muku? Suka ce Na ce to za ku yi karo da Allah kuwa. Yawwa, ka biya kuɗin aikin tun daga yanzu ma suka yi abun. Bayan ka biya kuɗin aikin to ka ba da kuɗin hadaya. Ba abin da za a maka, baya cikin ka'ida dama. Da ka tara balli za a ce a shi. Kila ba a ce su ne, ba almajirinmu nan wajen bita ba, ya tada kwakwa za a ƙyale shi, a ƙyale shi. Dama bai cikin ka'ida, su suka kakamo abun yanzu. Ku je ku ba da kuɗin ku, irin wannan hukunci dai. Ka zo ka ba da kuɗi, ka zo ka kwanta. Haka can ma za su yi ta yawo. Ku ba da kuɗin hadaya fa, idan kun je saye da kanku riyal kaza ne, amma yanzu riyal kaza ne. Kun samu sauƙi. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a daɗe ban san yanzu ba. In an tara kuɗin nan dawowa suke yi da su. Don mu mun je mun gani. Akwai babban malami a nan garin, ba zan faɗe shi ba, ya rasu. Hawa da shi ma kan dutsen nan sai an riƙe shi hau da kyar. Wallahi tallahi. Muka tafi da ni da malam, muna zuwa muka samu su Sani Mali su abin nan. Da aka gamu kawai, Sani malam ya ce, kun ga kuɗin iskar nan, tunda muna wasa da shi. Yanzu abin da za a yi, ku kawo abin nan, yanzu za mu je a je a nemi abin nan kuɗin hadaya, in an tashi sai a baku naku. Wallahi tallahi. In an tashi sai a baku naku. Sai na karab na ce ingalis ɗin. Na ce to ai mu yanzu in mun je muna neman taimako ba da ɗinmu ma, ai kaga bai daidai ba. A ba mu kofi ɗaya sai mu riƙe a hannu mu samu dalili. Ya ce eh, ya zaro kofi ɗaya ya ba mu, mu samu hujja. Malam yana riƙe ta ce za ku ci uban. Ni da ba wuta ne. To takardar ne ya dawo da ita nan garin, ya yi bayanin ta a masallaci. Muna dawowa muka tafi gidan rediyo, muka ce a ba mu fili a jakar magori. Aka samu cikin na'urori, ina ɓarka ayoyi an gana fasara. Wallahi tallahi ba su sa ba. Har yau da nake wallahi ba su sa ba. Mun je kan an mana mara ba kaza kaza ba muka yi maganan hadiyan da muka ɓarka ta. Wallahi tallahi ba su sa ba. Ba su sa ba. Kaga muna da shaida. To irin wannan dai ka zo ka ba da kuɗin ka ai ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Musulmi a daina yaudaran masu aikin haji. Yaudaran mai aikin haji ko ka ci kuɗinsa wallahi bala'i ne. Garin da ne fa Allah ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin. Allah ya ce wallahi na ɗanɗana masa bala'i. Bala'in ba tun daga nan duniya.
Duk wanda ya nufin zalunci a wannan gari ya zalunci wani, Allah ya ce ya ɗauki alƙawari ya ce wallahi sai na ɗanɗana masa bala'i. To kaga bala'i ya kawo mutum ko a lahira ko a nan, ai kaga bala'i ne. Eh, to wannan shine ma'anan hadaya, wanda in baka samu daman yin ta ba, to kai azumi guda uku a Makka, in ka dawo garin ku kai bakwai. Allah ce ka mini 10 ciki ku da kai da wanda yayi hadaya uwa ɗaya uba ɗaya na yan. Wannan sai a kula, ‘yan uwa musulmi. Eh, ƙwarai da gaske. To Allah ya ce zalikal hukum, wancan hukunci idan kai tamattu'i, kai irin wannan, ka yanka hadaya, in baka da shi kai azumi uku a Makka, in ka dawo garin ku ka zo ka yi guda bakwai. Liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil harami. Baki kadai Allah ya dora, banda mutanen Makka, banda mazauna Makka wanda iyalansu a can a can suke rayuwa, Allah ce banda su. Baki waɗanda suka zo maza da mata wanda wannan hukunci ya samu su ne za su yi. Shine liman lam yakun ahluhu, wanda iyalinsa bata kasance hadiril masjidil haram, a halarci a masallaci, ba sa garin Makka, baki masu aikin haji kawai. Wattaqullaha ayyuhal hujjaj, ku ji tsoron Allah ya ku alhazai, wanda duk hukunci ya kama shi irin wannan to ya tabbata ya aiwatar da shi, aikin hajin sa ya cika. Wa alamu, lalle ku sani fa, annallaha, lalle Allah shadidul iqabi, mai matsananciyar azaba ne, yana bin diddigin ku yana gani wani hukunci ya hauka ka kiyinsa a cikin aikin haji, kuma ka dawo ka ce kai aikin haji, to Allah fa yana nan yana kula da ku. Ya ce mana
الحج أشهر معلومات.
Ya ce mana
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Ya ce mana
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Imana.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Ban gabatar muku Honorable Sa'idu Adamu ba, gashi kuma shine gaskiya dokin ƙarfe da kuke ji, shine gaskiya dokin ƙarfe. Ya zo min tambayoyi yanayi na maya murkushe ni a nan falon nawa lokacin bai gobara ba, shekarun baya, shekara ba suna da yawa, eh, 20 da wani abu. Kwana mu uku, shida, kwana mu uku a nan, injin generator suka ɗauko don kan nefa ta musu gardama a nan, da shi da wani kirista ma'aikacin su lokacin suna aiki a gidan rediyon jihar Kaduna. Kwanan mu uku a nan, ya nemi ya burkushe ni, kuna gani dai. Eh, kuma shi ne a ƙarshe shi ne wanda ya fara mana fenti a masallaci gaba ɗaya, sannan ya kai malam Maka, ya kai ni Makka. Shi Sa'idu Adamu ya zo kuma ya shiga siyasa, ya yi memba ko na nan ya House Assembly, sannan ya zo ya yi kwamishinan watsa labarai na jihar Kaduna. Muna roƙon Allah ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ba iya mukamin ba kenan ta tafiya. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana me? Alhajju, shi aikin haji da aka ce ku je ku yi, ashhurun ma'alumatu, watanni ne sanannu wanda zaka iya shaddur rihali ila alhajji, zaka iya ɗaura kayanka ka ce kayi niyan aikin haji, Allah ya karɓi niyan. Ƴan uwa musulmi, maluma sukan ce akwai Shawwal, akwai Zulqa'ada, akwai goma da Zulhajji. Wa'annan su ne ashhurun ma'alumatu, wato waɗanda zaka iya ɗaura niyya a cikin su. Mu ma mun ƙara ma har da Ramadana da ake tafiya umra ɗin nan, kana iya daga umran ka ce kai zan zauna zirzizi sai na aikin haji in dawo. Haka 'yan Pakistan suke, Najeriya ma ana yi. To ko daga watan Ramadana ka tafi, wannan Allah ya karɓi niyyanka ta zuciyar nan, kana iya ka zauna har ka jira 10 na Zulhajji. To shine Allah ce watanni ne ma'alumatun sanannu wanda zaka iya niyyan aikin haji. Faman farada fihin alhaji, amma dai ku sani alhazai, wanda duk ya farlanta wa aikin haji a kansa tun daga wayannan watanni, daga Shawwal din ne, Dhulqa'ada din ne, to in ya tafi fala rafata, ko ya tafi da iyali babu jima'i, babu jima'i da mata. Haka za ku zauna kai da ita har sai an gama aikin haji.
Wala fusuka, babu jima'i da matar kama balle fasikanci.
Gaskiya ne.
Fasikanci ko na zage-zage ko na wani abu daban wanda bai dace ba. Allah ya ce to mai aikin haji ba a so. Yau na gidan ma ana so ne? Yau balle mai aikin haji? Wala jidala, babu jidali, wannan ya zage ka ka zage shi. Allah ya ce na hana ma'aikatan aikin haji. Yau mazaunin gidan ma an yadda ne? Balle mai aikin haji. Fil hajji, a cikin aikin haji Allah ce ba na son wannan. Duk wanda yake son aikin haji sai ya karɓi, ya ce to ya bar wannan. Wa ma taf'alu min khairi, duk abin da kuke aikatawa na aikin alheri, dokokin nan ɗaya bayan ɗaya, idan ka hau fidiya ka biya, in ka yi hadaya ta kama ka kayi, sannan kar kai wani abu da zai bata maka aikin haji na alheri dai da kuke yi, ya alam kullahu, Allah yana sane da ku, yana bin diddigin ku, yana kallon yadda kuke yi. Amma ga shawara in ji Allah, idan za ku tafi aikin haji, wata zawwadu, ku yi guzuri da yawa. Ku yi guzuri da yawa. Ya ce fa inna khairar zadi, lalle fiyayyen guzuri da nake faɗa a taƙawa, wanda zai kare ku daga tozarta, shine taƙawa a nan. Ba za ka yi bara ba, idan ka matsu baka da shi, ba za ka yi sata ba. Guzurinka ya isa, guzurinka ya isa, domin takura da matsali shine zai sa maka son zuciya, har ka ga kayan wani ka ɗauka a Makka. To ku yi guzurin da zai kare ku daga irin wannan, kuma shi zai sa ka je kai tabara, kai nan kai nan, to zarta da to ku nemi guzuri, dama limanista da'a ne. Don haka ku biya kuɗi kuma sannan ku riƙe guzuri. Ci abincinka baka tozarta ba, zuciya ba ta ɗauke saboda rashin, saboda talauci har kai sha'awan ɗaukan kayan wani. Kaga guzurin nan ya kare ku, inji Allah. Wasu na fassarawa da tsoron Allah. To amma sai Allah ya ce bayan ya ce azzali taqwa, sai ya ce wattaquni, ni kuma ku ji tsoro na.
نعم.
Ku kare min dokokina da faɗa muku, ya ulil albabi, ya ku alhazai masu hankali. Sai ya ce mana
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
to Allah ya ƙara ya samu da ai da naka da na yi dafke Malam Musa. Allah ya kiyashe haka ta zo. Aikin haji kenan. Laisa alaikum junahun, ya ku masu aikin haji, babu laifi, babu zunubi a kanku kwata-kwata. An tako?
نعم، أن تبتغوا.
An tabtagu fadalan min rabbikum, ku nemi falala daga Ubangijinku. Kana iya idan ka tafi irin wannan aikin haji ka shiga kasuwanci tukuru daga Jidda, ka siyo kaya ka kasa a Makka ka siyar, kai nan kai nan. Kuma idan ka gama aikin haji, in za ka iya siyo kayan Makka, ka siyo shi gaba ɗaya ka dawo da shi gare ka, ka ci riba. Idan wani jahili ya ganka, kai kai, ai kai kasuwa ka ba aikin haji ba, ka gamu da katin jahili. Bai san gabar ba, bai san yamma ba. Kai in ba da kasuwanci ba za ka je gun nan?
Gaskiya ne. Ah.
Yanda Makkan nan ta zama miliyan 3, 4. Ka gaya min wanda zai je in baka. Allah ya ce kasuwanci ya kai ku. In za ka iya siyo kayan Maka, maza ka saya ka turo.
Gaskiya ne.
Ko daga zuwa ka ga kaya ne wanda za ka ci riba, ka saya ka turo Najeriya. Kafin ka zo ma an sayar. Ko kuma a can ma ku kama harkan kasuwa kafin aikin haji ya zo. Tabda ku fadalan min rabbikum. Allah ya ce mi?
فإذا أفضتم من
Fa idza afadatum min arafati. To idan kun fita wannan Muzdalifa da ake magana, kuka kwana ɗaya, kuka wuce Arfa, kun gama aikin Arfa zuwa magariba ake magana, kuka kammala kuma kuka taho min na bari ne. Arafatin, kun baro Arfa ɗin yanzu. To fadkurullaha, ku tsaya ku ambaci Allah, karatun Qur'ani, istighfari, hailala, tahmidi, neman gafarar Allah. A ina? Allah ya ce indal mash'aril harami, Muzdalifa kenan. Inda mash'aril haram, a nan mash'aril haram da ka zo ko baka sani ba, za ka ga sabon an zagaye huna Muzdalifa. To nan ne Muzdalifa, nan ne mash'aril harami, inda ake zango kafin a koma Mina. A ce a karisa kwana a nan, ai kaza ai kaza ko yawwa. Za a ga masu jifan shedan kuma suna ɗiban duwatsu tun daga nan suna sawa a aljihu, za su yi karo da shedan. Yawwa, eh kware, tun daga nan ake masa tanadi. Shedan me za a yi da shedan ba Yawwa, Allah ya Ubangiji ya babu kariya. To don haka ashe kenan ɗan uwa musulmi, nan Mash'aril Haram ku tsaya ku istighfarin ku, ku dan futa, ku yi kaza. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, indal Mash'aril Haram. Wa zkuruhu, ku yi ta ambatonsa, kuna neman gafaransa, kama hadakum, kamar yadda ya gwada muku, fil Qur'ani, a cikin Qur'ani. Ga rabbanoni, ga neman istighfari, ga yanda za a yi a nemi gafara a cikin Alqur'ani, to haka za ku yi ta yi. Wa in kuntum, ai in mukaffafatun min at-thaqil, wa qad kuntum, haqiqa kun kasance, min qablihi, kafin Allah ya shiryar da ku, kafin manzon Allah ya zo da Qur'ani, lamina dallin. Yau ina kuka san musuluncin ba? Kuna daga cikin batattu mala. Sai da manzon Allah ya zo da Alqur'ani aka gwada muku dokoki. Thumma afidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Ya ce mana,
إن الله غفور رحيم.
Thumma, sannan, afidu, in kun tashi daga Muzdalifa, to ku tafi, min haisu afadan nasu, ta inda mutane suka tafi. Eh, kaga duk zamani ya fara tafiya da wannan abubuwa mala. Yi ƙwarai da gaske, saboda canjin yanayi, saboda canjin abin nan garuruwa. To in an tashi za a ɗunguma hanya ɗaya, inda shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko waye, duk mukaminsa, inda ya bi nan za a bi. Kar a ware musu a ce hanyarsu daban ko kazansu daban. A'a, yanzu sawasiyatan ne a mamallai, gaba ɗaya daidai kuke a gaban Allah. Illa man ittaqa Allah, sai dai wanda ya ji tsoron Allah. Don haka ba wani maganan girman kai, a'a, a bi ku ɗaya a tafi sum sum, ana tafiya, in ji Allah, min haisu ruwa ne? Ikon Allah. Min haisu afada nasu, ta inda mutane suka tafi. Abinda ake so in an tashi a Muzdalifa, wastaghfirullah, ku ta istighfari, kuna neman gafaran Allah. Daga nan zuwa ku koma Minan nan za a gafarta muku laifukan. Inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne, rahimun, ko mai jin kai. Ku ta neman istighfari, ku ta neman istighfari. Dama masu aikin Makka sun je ne, abin nan, sun mal yaqdu tafatahu, sun je ne su tube daudan da suka tafi a can su baro shi, su dawo mi, su dawo sababbin mutane. Duk wanda ya tafi aikin haji zai kankade laifinsa duk ya jefar da shi a can, kawai ya dawo lafiya lau. Malama suna ce kamar yadda uwarsa ta haife shi, ba hali a ce ya yi zunubi ko yana da laifi. Don haka sai ku kankare daudodinku sai ku dawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana,
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Ya ce mana,
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce mana, fa idza qadaytum manasikakum, idan kun gama ayyukan haji ku kaf, shine manasika. Ba littafi dan ƙarami da ake baku manasikul haji ba, a'a, ayyukan haji kun gama su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, to fadhkurullaha, ku ta tuna Allah, kuna kiransa sunansa da baki, kuna tuna shi da zuciya, don ya kange ku daga komi na abubuwa, ɗan uwa musulmi, kada aikin hajin ku ya ɓaci. Ka zikirukum aba'akum, kamar yadda kuke ambaton ubanninku. Mai aikin haji babu inda yake so sai gida. To ka so Allah haka, ka riƙe Allah haka, kai ta tuna Allah a haka, don ya hana ka kuma ka ɓata aikin hajin ka, ɗan uwa musulmi, kuma ka samu gafaransa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Au ashadda zikira, ko kuma ya zama yadda za ku kira Allah ku nemi gafaransa ya fi kiran da kuke yi wa iyayenku, inji Allah. Allah kaɗai. Allah ya ce fa minan nasi ko? Daga cikin mutane Allah yake bayani, ya ce don daga cikin mutane masu aikin haji, man yaqulu, akwai mai cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu, fi duniya, a nan duniya kadai, kuɗi, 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 banda su ba abin da zai roƙa. Mala'ai, ka je wannan gurin baka nemi khairayyar duniya wal akhirati ba, baka nemi alherin lahiran da na duniyan ba, kuma yayi alƙawari ya an ce masa in annan kawai ya tsaya zai samu. Ai asara ce, sai ya hana ka baka samu can ba. Roƙi khairayyar duniya wal akhirati, alherin duniyan da lahira, ba wanda ya hada ka. Ba yanzu ya ce in kun gama ma ku nemi falalan ubangijinku ba? To don haka ka roƙe su duka. Amma Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda yake tsayawa iya nan kawai, ya tabbata in dai bai hada da neman lahira da istighfarin nan ba, ana ta da kiyama, wa malahu fil akhirati min khalaqi, a lahira bai da rabon komai, ko da an bashi duniya.
Yace gaban.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sai ya ce mana Wa minhum, daga cikin masu aikin haji, Allah ke bankaɗa masu aikin haji. Man yaqulu, akwai mai cewa shi kuma wajen addu'arsa, rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu kuɗi a nan duniya, fi duniya, a nan duniya, hasanatan, amma ta hanyar halal. Yo, Allah ne ba zai iya azurta ka ta hanyar halal din ba? Haba mala, ka roƙe shi yadda ya tsara maka nan. Wa fil akhirati, a lahira kuma, hasanatan, ai aljannata, ka babu aljanna a lahira. Duk mai ba da su shine Allah. Wa qina, ya ce kuma mai aikin haji nan, Allah muna roƙonka ka kare mu da azaban nari, azaban wutan lahira. Mallan roƙo bai cika ba, har ma maluma suka wasa ayar suka ce daga cikin addu'o'in aikin maka wannan ita ce ciyama, ita ce shugaba, wanda in dai ta karɓu a wannan rabin magana ta ƙare. Ai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Allah ya mana mawafaka. To sai Allah ya ce musu masu wannan
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Ya ce mana
والله سريع الحساب.
Ula'ika, kaga waɗancan da Allah ya siffanta na ƙarshen nan, masu ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Allah ce ga alƙawari na da su, lahum nasibun, suna da yankin rabo min ma kasabu, daga abin da suka aikata. Zan ba su duniya kuma a lahiran in ba su aljanna. Wallahu, kuma kar ka yi cewa sai an je, a'a, a duniyan da sari'ul hisabi, mai gaggawan biya ne, shine hisabi din, mai gaggawan ba da sakamakon ne. Kana nan din ya azurta ka kuma ka yi lahira ya baka aljanna. Ɗan uwa musulmi, Allah ka mana haka albarka alqur'ani. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu alana ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da rahamarka da tausayinka, abinda ke faruwa a wannan ƙasa tamu na fitina da tashin hankali, Allah ka ɗage mana shi, ka kawo mana kwanciyar hankali da walwala ya Allah. Allah, abinda yake faruwa na madadi da rashin ciniki, Allah Ubangiji ka ɗauke shi. Allah ka kawo mana ciniki mai albarka da walwala. Yan kasuwan mu Allah ya ƙara albarka a cikin dukiya, ya ƙara riba mai albarka. Waɗanda ba su da shi, Allah Ubangiji ka ba mu albarka alqur'ani. Maƙotanmu musulmi waɗanda suke gefe irin su Nijar da Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe, Allah Ubangiji su ma ka zauna da su lafiya, ka sauka musu da arziki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akwai mala armiyawu, an ce ɗan ɗansa ne, yarinya ce ko babba? Ba ta lafiya, tana neman addu'a, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Akwai malam ladan namu wannan gashi Malam Usman, shi kuma tun jiya ne ko shi an kwantar da yaro, har ana maganan ƙarin jini, shi ma ba shi da ƙarfi. Yan uwa musulmi, kada mu gaji, mu taimake shi ne domin Allah, ya samu ɗan abin da zai je ya kai asibitin nan. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Wannan shine taimakon musulunci din a tsakaninmu, shi ma bainana a tsakaninmu, a taimaka kuma domin Allah. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Masha Allah. Yi sallah sai a kan ta zo ba ma da an rubuta kayan rola ne? Za a zo mu je. Zo ta nan. Eh, zo ta nan. Da ga ta can. Bismillah ta nan.
Idan ya yi wannan abin da ka daina sa plywood.
Ka taɓa gani na sa plywood ne za ka
A kana sa ta plywood sai ka cire dan gefe.
Ba kashe ba.